Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Gwamnatin tarayya ta ayyana ranar Litinin 26 da Talata 27 ga watan Disamba a matsayin ranakun hutun bikin Kirsimeti a faɗin tarayyar ƙasar nan. Sanarwar da ma'aikatar cikin gida ta fitar ɗauke da sa hannun Minista Ogbeni Rauf Aregbesola a madadin gwamnatin tarayya ta ce ranar Litinin 2 ga watan Janairun shekarar 2023 ne ya kama ranar hutun sabuwar shekara. Aregbesola ya yi amfani da wannan dama wajen taya mabiya addinin Kirista daukacin Najeriya murnar bikin Kirsimeti da suke gudanarwa duka shekara domin tunawa da ranar haihuwar Yesu Kiristi. Ya buƙace su da su yi koyi da kyawawan halayensa da littafin Bible ya sanar da suka hada da haƙuri da kyautatawa da koyarwa da taimako da kuma sauransu. Ogbeni Rauf Aregbesola ya tunatar da daukacin 'yan Najeriya da ke shirin bikin sabuwar shekara cewa shekarar 2023 ne za a yi babban zaɓe a ƙasar nan, don haka su zama a cikin shirin kaɗa ƙuri'a da zaɓen shugaban da ya cancanci ya tsamo ƙasar nan daga matsin tattalin arziki da inganta tsaro da ilimi da lafiya a ƙasar nan. A nan kuma majalisar dattawa ta ƙi amincewa da kasafin kuɗin ƙasar na shekarar 2023 da ta shirya amincewa da shi a ranar a zaman majalisar na ranar Alhamis. Shugaban majalisar dattawan ƙasar nan Ahmad Lawan ya ce rashin amincewa da kasafin ya biyo bayan kurakuran da kasafin kuɗin ke kunshe da su daga ɓangaren gwamnatin tarayya. Sakamakon wasu ƙalubale ba za mu iya karɓar rahoton kwamitin kula da kasafin kuɗin ƙasar nan ba saboda ya zo da majalisa da matsaloli. Ahmad Lawan ya ce sai a ranar Alhamis majalisar dattawa ta kuma karɓi ƙarin wasu buƙatu daga shugaban ƙasa na ƙari a kasafin kuɗin na wasu ayyuka na musamman na naira tiriliyan 23 da biliyan 700. Ya ce a ranar Laraba 28 ga watan Disamba da muke ciki ne yanzu suka tsayar domin amincewa da kasafin kuɗin. Mataimakiyar gwamnan babban bankin Najeriya da ke kula da daidaita al'amuran kuɗi Aisha Ahmad ta ce bata san yawan adadin sabon kuɗin da bankin na CBN ya fitar ba domin fara amfani da su a ƙasar nan. Ta bayyana haka ne a lokacin da take amsa tambayoyi a sa'ilin da ta bayyana a gaban majalisar wakilan tarayya, wato majalisar wakilan ƙasar nan, domin yi musu ƙarin bayani akan tsarin takaita cirar kuɗi da bankin ya samar. A yayin yi mata tambayoyi, ɗaya daga cikin 'yan majalisar Sada Soli ya nuna damuwa dangane da ƙarancin sabbin kuɗaɗen kwanaki da sakin kuɗin don al'umma su fara amfani da su. Sai dai gashi mataimakin gwamnati ta ce bata san adadin da aka saka ba na sabon kuɗin. A ranar Laraba ne majalisar wakilai ta buƙaci mataimakin gwamnan babban bankin ta bayyana a gabanta a ranar Alhamis biyo bayan tafiyar da gwamnan babban bankin Godwin Emefiele ya yi domin a duba lafiyarsa. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sanar da aniyar gwamnatinsa ta inganta aiki da rayuwar 'yan sandan Najeriya. Sanarwar da mai magana da yawun shugaban Malam Garba Shehu ya fitar ta ce shugaba Buhari ya sanar da haka ne a ranar Alhamis a Abuja, sa'ilin da ya karɓi rahoto a kan rundunar 'yan sandan Najeriya na shekarar 2021 da karɓar ƙudurin kasafin kuɗin 'yan sanda na baɗi. Sanarwar ta ce ta ambato shugaba Buhari na cewa wannan gwamnatin ta sanya walwala da inganta aikin 'yan sanda a sahun gaba, kuma haƙƙinta ne ta kwato ta kawo sauye-sauye masu inganci a aikinsu. Ni da kai na amince muhallin da 'yan sanda ke zaune a ciki ba mai inganci ba ne, don haka gwamnatinmu ta ƙudiri aniyar sauya musu ingantacciyar rayuwa, ba su kaɗai ba ma har da sojojin Najeriya, a cewar shugaba Buhari. Ya ƙara da cewa ya san duk lokutan da ake yi wa jami'an tsaro sauyin wurin aiki ba za su yi ɗar ba wajen zuwa aikin saboda sanin sun bar iyalinsu a cikin ingantaccen muhalli da tsaro a bariki. Yara na zuwa makaranta mai kyau, ga asibitoci masu inganci, wannan zai ƙara musu ƙwarin gwiwa gudanar da ayyukansu yadda ya dace. Batun ƙara wa 'yan sanda albashi da walwala ya daɗe ana tattaunawa a kai a Najeriya. Rashin samun albashi da alawus mai tsoka na daga cikin dalilan da ke sanyawa da aka ce yakan janyo ƙananan 'yan sanda karɓar na goro.
Nan kuma rundunar sojin ƙasar nan ta ce dakarunta sun kashe mayaƙan ƙungiyar Boko Haram da na ISWAP 300 a cikin mako guda da suka gabata. Wata sanarwa da rundunar ta fitar ta ce dakarun rundunar Operation Haɗin Kai ne suka kashe masu ikirarin jihadin a yankin arewa maso gabashin ƙasar nan. Haka zalika ta ce an kama 'yan ta'adda 22 da masu taimaka musu 18 a yayin samaman da ta kai a wannan tsakani. Shekarar 2022 ta zo wa ƙungiyoyi da asara iri-iri, musamman ma shugabanninsu da aka kashe a gabas ta tsakiya da Afirka ta Yamma. Wato a gabas ta tsakiya da Afirka ta Yamma, sai dai su ma sun kaddamar da munanan hare-hare a kan gidan yari, musamman ma na Kuje a babban birnin tarayya Abuja, inda ISWAP ta fitar da mayakanta da kuma ɗaruruwan tsiraru. To yanzu kuma sai fagen siyasa, inda ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC a zaɓen shekarar 2023, Bola Ahmed Tinubu, ya sha alwashin janye tallafin man fetur da zarar ya zama shugaban ƙasa. Tinubu ya bayyana hakan ne a ranar Alhamis da daddare a yayin da yake gudanar da taro da wasu 'yan kasuwar ƙasar nan. Dokar man fetur tana nan kuma za mu duba ta a karo na biyu domin sauke nauyin da ke kanmu, kuma duk zanga-zangar da za a yi za mu cire tallafin man fetur, a cewar Tinubu. Ya kara da cewa za mu ɗauki matakai masu tsauri, wannan shine batun gaskiya, don haka wajibi ne mu cire tallafin man fetur. Ya ce ba zai ci gaba da bayar da tallafin man fetur ba saboda ƙasashe makwabta irin su Kamaru, Jamhuriyar Nijar, Jamhuriyar Benin su ne suke cin moriyar hakan. Tinubu ya kara da cewa zai sanya kuɗin da ake biyan tallafin man fetur ɗin a fannonin da suka kamata irin su lafiya. A nan kuma gwamnan jihar Rivers a kudu maso kudancin ƙasar nan, Nyesom Wike, ya ce zai bayyana tare da fara yi wa ɗan takarar shugaban ƙasar da yake goyon baya yaƙin neman zaɓe a watan Janairu. Da yake magana a ranar Alhamis a yayin buɗe aikin gadar sama a jihar, Wike ya ce zai jagoranci magoya bayansa zuwa jiha bayan jiha domin yi wa ɗan takararsa kamfen. Daga Janairu sabuwar shekara zan faɗa wa mutane na wanda za su zaɓa, saboda haka duk mutanen da suke ta zato da kuma zagina suna jiran su jira Janairu, wato watan Janairu ya zo, a cewarsa. Tun bayan da Wike sha kaye a zaɓen fidda gwani na takarar shugabancin Najeriya a jam'iyyar adawa ta PDP, aka shiga rudani a jam'iyyar, inda ya fara adawa da Atiku Abubakar wanda ya kayar da shi a zaɓen. Daga baya Wike da wasu gwamnonin PDP biyar suka kafa wani rukuni da suke kiransa da G5 da zimmar ci gaba da adawa da Atiku, kuma suka nemi shugaban PDP na ƙasa Iyorchia Ayu ya sauka daga kan mukaminsa a matsayin sharaɗin yin sulhu. Sai dai Mr. Ayu ya ce ba zai sauka ba saboda ba su suka zaɓe shi ba. Nan kuma kwamitin yaƙin neman zaɓen dan takarar shugabancin ƙasar a jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu ya zargi babbar jam'iyyar adawa ta PDP da shirin tada hargitsi domin hana gudanar da zaɓen babban zaɓe na ƙasa na shekarar 2023. Daraktan yaɗa labaran kwamitin yaƙin neman zaɓen Bola Tinubu a APC, Festus Keyamo, shine ya sanar da hakan a wata sanarwa da ya fitar a shafin kwamitin na Twitter, yana mai kira ga hukumomin tsaro a Najeriya da su gaggauta gayyatar shugabannin jam'iyyar PDP domin amsa tambayoyi. A cewar sanarwar, mun lura a cikin damuwa cewar irin kalaman da ke kunshe da sanarwar da PDP ta fitar na nuni karara da alama cewa za su kawo hargitsi a lokacin zaɓe mai zuwa, kuma mun samu bayanai masu ƙarfi akan wanda ke tayar da hargitsin a wasu sassan ƙasar nan. Ya ce kiran ya zama wajibi biyo bayan wata sanarwa da PDP ta fitar akan sahihin zaɓe da ke cewar suna zargin wasu ɗaiɗaiku na ƙoƙarin kawo hargitsi a zaɓen shekarar 2023. Keyamo ya nanata cewa lallai ne PDP sai ta samar da bayanai dangane da wajen da aka yi taron da waɗanda suka halarci taron da sunayen waɗanda ke tayar da hargitsin ta hanyar kai hare-hare a ofisoshin hukumar zaɓen ƙasar nan. Wannan bayanai dole ne su hada da bayanan waɗanda ke ɗaukar nauyinsu idan akwai. Keyamo ya ce sanarwar ta PDP da PDP ta fitar na zuwa ne sa'o'i 48 da wata kotu ta yanke wa ɗaya daga cikin shugabannin PDP hukunci akan laifuffukan da ke da alaƙa da zaɓe lokacin da yake mulki.
Wato lokacin da take mulki manuniya ce da ke nuna yadda martabar PDP ke ƙara zubewa. A nan kuma tsohon gwamnan jihar Kano kuma jagoran jam'iyyar adawa ta PDP a jihar, Malam Ibrahim Shekarau, ya ce suna jiran umarnin da uwar jam'iyyarsu ta ƙasa za ta bayar bayan da kotu ta baiwa Muhammadu Abacha takarar gwamnan Kano. Shekarau ya shaidawa kafar yada labarai ta BBC Hausa cewa burinmu shine 'yan jam'iyya su natsu, ɓangaren da ya yi nasara da wanda bai yi ba su kwantar da hankulansu har sai an samu umarni daga uwar jam'iyya. A ranar Alhamis ne babbar kotun tarayya da ke Kano ta tabbatar da Muhammad Abacha a matsayin halastaccen ɗan takarar gwamna a PDP tare da soke zaɓen fidda gwanin da ya baiwa Sadiq Wali nasara. Hakan dai na nufin ɓangaren shugabancin Shehu Wada Sagagi ne ya yi nasara, wanda ya shirya zaɓen, sabanin ɓangaren Sanata Bello Hayatu Gwarzo da ke mara wa Sadiq Wali baya. Shekarau ya shiga PDP a watan Disamba bayan rashin jituwa tsakaninsa da jagora kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP Rabiu Musa Kwankwaso. Shugaban tsagin PDP da ke goyon bayan takarar Muhammadu Abacha, Shehu Wada Sagagi, ya yi ƙarin haske game da nasarar.
Mun kira ku ne don mu nuna godiyarmu ga Allah da kuma su ɓangaren shari'a da suka tsaya wa gaskiya, wanda suka tabbatar musamman a yau wannan yammar cewar su ne wato ƙashin bayan ma tabbatar da wannan demokaradiyya da muke, kuma su ne wanda duk wanda aka cuta zai kai kuka gurinsu kuma ya samu an share masa hawaye. Muna godiya ga Allah. A wannan rana ina mai farin cikin shaidawa al'umma cewa kotu ta tabbatar da cewar zaɓen da aka gudanar a ƙarƙashin shugabanci na shine sahihin zaɓe na wato primaries, kuma wanda Muhammad Sani Abacha ya ci. Yau kotu ta tabbatar da wannan. Kuma a nan nake kira ga su shugabannin jam'iyya na ƙasa da su yi hattara kuma su dawo kan abin da yake shine daidai na cewar su tafiyar da mulki ba tare da son kai ba. Don duk wannan badakalar da aka shiga yau, ana maganar shaura kwana 60 da ko shida a fara zaɓe, amma saboda son kansu shi yasa duk aka shiga wannan wahalar. Ba don haka ba da yanzu tuni ma an yi nisa da neman jama'a da neman ƙuri'a don a samu a kafa gwamnati a ƙarƙashin PDP a Kano State.
A nan kuma kamfanin haƙar ɗanyen man fetur na Shell zai biya diyyar euro miliyan 15, kwatankwacin dala miliyan 15,900, ga mazauna yankin Niger Delta da ke shiyar kudu maso kudancin ƙasar nan waɗanda malalar mai ta shafa. Alkawarin biyan diyyar na kunshe ne a cikin wata sanarwa da kamfanin ya fitar a ranar Juma'a tare da haɗin gwiwar reshen cibiyar Friends of the Earth a ƙasar Netherlands. Matakin dai ya biyo bayan hukuncin kotun Netherlands inda ta kama reshen kamfanin na Shell a Najeriya da laifin malalar mai a shekarar da ta gabata, kuma ta umarci Shell ɗin da ya biya diyya. Tun a shekarar 2008 manoma daga Niger Delta tare da taimakon Friends of the Earth suka gurfanar da Shell a gaban kotu da ke Hague sakamakon gurɓata masa muhalli da ya yi a tsawon shekarun da ya shafe yana haƙo albarkatun man fetur a yankin. To nan kuma shirin namu zai dakata, albashi bayan mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa gwamnatin tarayya za ta cefanar da tashoshinta na wutar lantarki har guda biyar domin aiwatar da kasafin kuɗin baɗi na shekarar 2023. Ku biyo mu a sashen labaran tattalin arziki da kasuwanci domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android daga rumbunan wayoyin ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riga aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta. Nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali, daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku.
Yanzu kuma shirin namu zai dora inda gwamnatin tarayya ta sanar da shirinta na sayar da biyar daga cikin kamfanonin lantarkin ƙasar nan domin samun kuɗaɗen tafiyar da kasafin kuɗin shekarar 2023, matakin da ke zuwa watanni 6 bayan sanar da shirin cefanar da kamfanonin ga 'yan kasuwa. Gwamnatin ta bayyana cewa za a gudanar da cinikayyar kamfanonin biyar a watanni 3 na farkon shekarar 2023, ta yadda za a yi amfani da kuɗin wajen tafiyar da kasafin kuɗin baɗi. A watan Oktoban da ya gabata ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gabatar da kasafin kuɗin na baɗi da ke kunshe da tsabar kuɗi har naira tiriliyan 20 da rabi. Sai dai kuɗaɗen shigar ƙasar nan sun gaza samar da tiriliyan 10 da biliyan 78, wanda ya haddasa giɓin kaso 4.8 na arziki, wato na kasafin kuɗin. Kamfanonin da Najeriya ke shirin sayarwa sun ƙunshi, wato sun hada da kamfanin Geregu da ke samar da megawatt 562 a jihohin Kalab, wato jihohin Cross, jihar Cross River, sai kuma tashar lantarki ta Olorunshogo. A nan kuma masana harkokin sauye-sauye, wato canjin kuɗaɗe a Najeriya, na ganin darajar naira za ta sake faɗuwa a yayin da shekarar 2022 ke karewa, musamman ma a farashin gwamnati. An canzar da dala ɗaya a kan naira 457 a farashin gwamnati ranar Alhamis, fiye da naira 450 da aka canzar da ita a makon da ya gabata. A kasuwar bayan fage kuwa an canzar da dalar a kan naira 740. Shekara ta zo ƙarshe, ba na tsammanin za ta farfado, a cewar wani ɗan kasuwa a bankin kasuwanci a cikin hirarsa da ya da kamfanin dillancin labarai na Reuters, amma ina ganin za ta zauna yadda take ko da ta ɗan faɗi kaɗan. Sauya wasu takardun kuɗi a watan nan da kuma rage adadin kuɗaɗen da ɗaiɗaikun mutane da kamfanoni za su iya cirewa a kullum na ci gaba da ɗumama harkokin kuɗi, wato harkokin hada-hadar kuɗi a tarayyar Najeriya. To daga ɓangaren labaran ƙetare kuma, galibin ƙungiyoyin da ke ɗauke da makamai a ƙasar Mali sun bayyana janyewarsu daga yarjejeniyar zaman lafiyar da aka cimma a shekarar 2015. A cikin ƙungiyoyin da suka janye har da tsohuwar ƙungiyar Abzinawa ta 'yan tawaye da suka buƙaci ɓallewar yankin Azawad. Ƙungiyoyin sun shaida cewa sun janye daga yarjejeniyar ne saboda gwamnati, wato yadda take batun riƙon, wato take yi wa batun riƙon sakainar kashi. Jimillar ƙungiyoyin da suka rattaba hannu a yarjejeniyar zaman lafiyar da ake kira da yarjejeniyar Algiers ne suka ɗauki wannan mataki na janyewa saboda yadda suke zargin gwamnati da riƙon wato gwamnati riƙon ƙwaryar ƙasar Mali da rashin mutunta yarjejeniyar da sulhunta 'yan ƙasar, da kuma yadda gwamnati ta yi kunnen uwar shegu da taɓarɓarewar harkokin tsaro a yankunan Menaka da Gao da kuma Timbuktu. A cikin wata sanarwa da suka fitar sun ce matakin janyewar zai fara aiki ne daga yanzu har zuwa lokacin da za su gana da masu shiga tsakani na ƙasashen duniya. A sanarwar sun yi kira ga ƙungiyoyin agaji da su taimaka wa jama'ar yankin da ke cikin halin buƙata. Gwamnatin Rasha ta samar wa Ukraine makaman kariya. Gwamnatin Rasha ta ce samarwa Ukraine makaman kariya na makami mai linzami samfurin Patriot da Amurka ta yi ba zai hana Rasha cimma burinta na mamaye Ukraine din ba. A yayin ziyarar da shugaba Vladimir Zelensky ya kai Washington DC ne aka ba da sanarwar wannan taimako da Amurkan ta bayar. Kakakin fadar gwamnatin Rasha ta Kremlin, Dmitry Peskov, ya zargi Amurka da yakar Rasha daga nesa ta hanyar yin amfani da 'yan Ukraine ko a wato ta hanyar amfani da al'ummar Ukraine ko da za su kare. Ya ce babu alama, wato babu alamun Amurka da Ukraine na da aniyar sauraron bukatun Rasha. Wato Kira Rudik, wata 'yar majalisar Karen Rudik, wata 'yar majalisar dokokin ƙasar Ukraine, ta ce muna cike da matuƙar farin ciki da alfahari da abin da ya faru a fadar White House a ranar Alhamis da kuma a majalisar wakilai. A wani jawabi na nuna kin ba da kai da ya gabatar a zauren majalisar wakilan Amurka, Mr. Zelensky ya ce Ukraine ba za ta taɓa ba da kai ba, kuma abubuwan da Amurka ke bayarwa a matsayin gudunmuwa Jari ne na tabbatar da tsaro a duniya. Daga fagen wasanni kuma, tawagar ƙwallon kafar Najeriya ta Super Eagles ta rikito zuwa matsayi na biyar a Afirka daga ta uku da take a baya a cikin sabon jadawalin ƙasashe mafiya iya ƙwallo da hukumar ƙwallon kafa ta duniya FIFA ta fitar. Sabon jadawalin da FIFA ɗin ta fitar ya nuna yadda Super Eagles ta koma matsayi na 35 a mataki na duniya daga ta 32 da take a baya, wanda ke da nasaba da rashin nasararta a wasannin sada zumuntar da ta doka a baya-bayan nan. Brazil ta ci gaba da zama ta ɗaya a jadawalin na FIFA biye da Argentina a matsayi na biyu bayan nasarar da ta samu na lashe kofin duniya, kana Faransa a matsayi ta uku, sai Belgium a matsayi ta huɗu, sa'an nan Ingila mai matsayi na biyar. Matakin rikitowar ta Super Eagles na da nasaba da rashin nasarar da ta yi da iya zuwa gasar cin kofin duniya da ta gudana a ƙasar Qatar bayan shan kaye a hannun Ghana a cikin watan Maris ɗin shekarar nan. Morocco ta shiga gaban Senegal inda ta koma matsayi na ɗaya a Afirka, a yayin da Senegal wacce ta jima a wannan gurbi yanzu haka ta koma ta biyu, kana sai Tunisia ta uku a yayin da Kamaru ta koma ta huɗu. Dan wasan tsakiya na Ingila Jude Bellingham ya fi son shiga Real Madrid daga Borussia Dortmund duk da sha'awar da ƙungiyoyin Liverpool da Manchester City da kuma Manchester United suka nuna akan matashin mai shekaru 19. Benfica ta ce sun ce albarka ga tayin euro miliyan 100 da wani club da ba a bayyana sunansa ba ya yi akan dan wasan tsakiya na ƙasar Argentina Enzo Fernandez, wanda ake alakanta shi da Liverpool da kuma Real Madrid. Sun dai ce ba za a sayar da ɗan ƙwallon mai shekaru 21 ba ƙasa da euro miliyan 120 kamar yadda sharaɗin sakinsa ya tanadar. Real Madrid na da sha'awar ɗaukar ɗan wasan tsakiya na Italiya mai shekaru 24 Manuel Locatelli, wanda yake zaman aro a Juventus daga Sassuolo, inda ba su yi nasarar ɗaukar Bellingham idan ba su yi nasarar ɗaukar Bellingham ko Fernandes ba. Chelsea ta amince da biyan euro miliyan 12 akan kwantiragi da Molde domin ɗaukar ɗan wasan gaban Ivory Coast David Datro Fofana mai shekaru 20. Golan Chelsea ɗan ƙasar Senegal Edouard Mendy mai shekaru 30 ya yi shagulacin ɓangaro da wani sabon kwantiragin shekaru 6 a Stamford Bridge saboda ya yi imanin cewa club ɗin baya ganin cikakkiyar darajarsa wajen biyan albashi. To nan kuma shirin ya kammala. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka gurin kawo muku labaran ne, Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah kuma ya ba mu alkhairinsa, amin.